Na ga wani gajeye, wani wahalalle, wani gaba ɗaya a siyasa ma wannan shi a Kazauren bai ma san inda yake masa ciwo ba, bai san ma waye shi ba, bai san muhimmancin kansa ba, zai kalli ɗan kuda ya ce wai na tsami. Ai da aka jin gaya maka, da wani babba ne kinkime mai izo ce zai taɓa mutuncin ɗan moɗi, wanda suka turo ka ko wanda kake ji da su, da na yaga musu rigar mutunci. A na bi Usamatu Kagga, ba zan ce wanda ba dan ƙarya kake. A Malam Amiru, ni na gaya maka na ce ko waye ko ɗan waye ko ɗan gidan wane ne a jihar Jigawa, ubansa bai fi ubanmu ba. Ubansa ko ya fi kowa tsawo, in ya taɓa ubanmu za mu taɓa ubansa. Wane ne abin da nake son mika wannan point ɗin? Wato Umar Namadi ɗan Moɗi, gwamnan da tun da Jigawa take bata taɓa irinsa ba. Na ga wani gajeye, wani wahalalle, wani gaba ɗaya a siyasa ma wannan shi a Kazauren bai ma san inda yake masa ciwo ba, bai san ma waye shi ba, bai san muhimmancin kansa ba, zai kalli ɗan kuda ya ce wai na tsami. Ai da aka jin gaya maka, da wani babba ne kinkime mai izo ce zai taɓa mutuncin ɗan moɗi, wanda suka turo ka ko wanda kake ji da su, da na yaga musu rigar mutunci. A na bi Usamatu Kagga, ba zan ce wanda ba dan ƙarya kake.
A to siyasa.
Tsaya ka jin gaya maka, in mutum ya shirya a Jigawa, in mutum ya kai a Jigawa, in mutum yana tunani ya kai yana da mutunci a Jigawa, abin da ni na sani shine yi abin da ɗan moɗe.
In ya
Wato na biyu Usamatu Kwagga, kai ba ma ka san me kake ba, kuma baka san waye ɗan kuda ba. Domin na rantse da Allah da ya halicce ni, duk Kazaure a tsari masu kare harkar siyasa ba irin ka gajeye ba, don mutanen Kazaure masu mutunci ne, mutanen Kazaure masu mutunci da daraja ne a siyasa. Domin kai irin 5,000 5,000 ɗin da kake zuwa ka ansa gun 'yan siyasa ba irin da ɗan kuda ke ansa ba.
Wai ɗan kuda, ka kyala siyasar Jigawa.
Ba zan ƙyale ta ba. Shi ka je ka tambayi asalin asalin kakanninsa 'yan ina ne. Shi wannan yaron na fi Usama Tukwa gaɗin nan, abin da nake so ka sani, in ka shiga 18 ɗin mai girma gwamna, wato Umar Namadi ɗan Moɗi, zan shiga rigar mai gidanka in yaga ta daga ƙasa har sama. Zan shiga rigar kan kaca kaca dan kai baka isa ba ma. Wallahi azimin, motar da nake hawa da gidan da yake ciki da suturarsa gaba ɗaya da wayan ne yake bi a siyasa, wallahi ba su isa su sai wannan motar ba. Kuma rigar da nake sawa ni Jamilu ɗan Kuda Kabo, da abin da nake yi, ni ya sani ya tambaya ki, tsaban muhimmanci da daraja ce ta sa na bi Umar Namadi ɗan Moɗi, saboda na je Jigawa, ba Jigawa ba ma, ina iyafar Umar Namadi ɗan Moɗi ya sauka da kan iyafar Malam Aminu Kano, ni kuma zan tafi Abuja. Igan ne ce, ɗan kuda, baka tallata ni a harkar siyasa. Na ce ranka ya daɗe, ka sai ita siyasa da kake gani sai mutum ina ra'ayi, yace ina da rai a tallata ni, amma na ga wasu gajiyayyu, wasu halalu. Kai yanzu na fi Usama ta gama, ina gaya maka, a matsayinka na gajiyayyen ɗan siyasa, a matsayinka na wannan ni ɗin nan zan iya ɗaukar rayuwarka tun da kake a siyasa in taimake ka. Za ka zo ka mai da martani akan ɗan kuda? Idan ka isa da kai da mai gidanka, idan ka isa da wani suke turo ka, su kwatanta irin abin da ɗan moɗi yake faɗa.
Wai ɗan moɗi ba shi da ayyuka da za ka yi ta faɗa ne, ɗan kuda?
Wa ɗan moɗi?
Sai kana fafaka.
A harkar makarantu, ɗan moɗi shine lamba ɗaya wajen tallafawa matasa akan harkar su kola shi. Mun ƙarya nake, ka je ka tambayi Ambassador Muhammad Salisu Fika. Ka je in magana ake a harkar media, ba gaje ya irin na wannan yaron Nafi'u Usama Tukur gaba. Magana ake ta wayanda su media su ne, ka je ka samu Daɗi Ringin. Daɗi Ringin matasa nawa ita maka a harkar media? Idan kuma magana yake akan 5,000 5,000 da ake bashi, Zangi Muhammad ya bashi 5,000 5,000, 5,000, 10,000, 20,000. Shi bai sani ba, shi siyasa sa bai sani ba, ba irin wannan siyasar Zangi Muhammad yake ba. Zangi Muhammad siyasa yake ta seniority, siyasa yake ta seniority, ba siyasa irin tasa ta local ba, ba local champion ba. Kar ya tunani cewa zai taɓa ɗan moɗi mu bashi. Na rantse da Allah, ko washi ko ɗan washi ko ɗan gidan uban waye shi, idan zai taɓa mutuncin ɗan za mu taɓa mutuncin sa. Ɗan moɗi yayi makarantu, ɗan moɗi yayi gine-gine, ɗan moɗi yayi gidaje, ɗan moɗi ya ba ɗalibai tallafi, ɗan moɗi ya yi empowerment, ɗan moɗi yayi duk abin da ka sani a Jigawa. Kuma gwamnan da ibari na baya, tsohon minista, a minista na yanzu, tsohon gwamna, ya ce ya fi ni aiki, abin da ya yi ban yi a shekara 2. To kai waye, ɗan waye, ɗan gidan uban waye?